Shekara ɗaya kenan daidai da shugabannin mulkin sojan ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da ke a yankin Sahel suka sanar da haifar da sabuwar ƙungiyarsu ta AES. Shugabannin ƙasashen da suka hada da General Abdurrahman Tchiani da Kanal Assimi Goita da kuma Kyaftin Ibrahim Traore sun ce sun kafa wannan ƙungiya ce da zumar yin gamayya domin yakar ta'addanci tare a ƙasashen nasu masu makwabtaka da juna, lamarin da ya kai su har ga girka wata rundunar tsaron haɗin gwiwa a tsakaninsu. Wannan ƙungiya dai na zama kishiya ga ƙungiyar ECOWAS da shugaban Najeriya Bola Tinubu ke jagoranta. Malam Rufa'i Ilyasu, shugaban ƙungiyar farar hula ta Yamsu Sande reshen jihar Damagaram, ya bayyana waɗansu daga cikin ribar da yake ganin wannan ƙungiya ta samar wa al'ummomin ƙasashen nata.
Na farko, in ka diba, an samu haɗin kai tsakanin al'umma na ƙasashen ga guda uku sosai, kansu a haɗe yake, kuma duk abin da suke gwagwarmaya bisa shi guda ne. In ka ɗauka bisa kan tsaro, yau ba a cewa ba a kai hari a cikin ƙasashen ga guda uku, ana kaiwa, amma in ka diba yanda ake ba ake fatattaka 'yan ta'adda ba ɗaya ba ne da lokacin da kamun a yi wannan haɗin gwiwa. In ka ɗiba bisa kan harkar diplomasiya, yau ci gaba ne sosai ƙasashen mu suka samu, saboda duk inda muka tai da murya guda muke magana. In ka diba bisa kan tattalin arziki, yau arzikin mu duka abin da kenan Niger, Burkina Faso tana buƙatar shi, Mali tana buƙatar shi. Abinda ke Burkina Faso da zalla Niger muna buƙatar shi, Mali tana buƙatar shi. Abinda ke Mali, Niger na buƙatar shi, Burkina Faso tana buƙatar shi. Duka wannan abubuwa ne wanda duka an rattaba hannu bisa shi, kuma wasu sun fara aiki, saboda in ka diba yau ko wannan matatan mai za a yi doso saboda wanga ƙasashen ne Niger za ta yi shi.
Ko baya ga yaƙi da ta'addanci ma dai, ƙasashen ƙungiyar AES ɗin sun sha alwashin bunƙasa tattalin arziki a tsakaninsu domin mai da gurbin ECOWAS da suka raba gari da ita. To amma sai dai wasu 'yan fafutukar farar hula na Nijar na cewa wannan ƙungiya ba su ga abin da ta tsinana ba face mai da al'ummomin ƙasashen baya a fannoni daban-daban na rayuwa. Malam Siraji Isa, shugaban ƙungiyar Moshen, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Babban abun asha ko in ce wanda za a cewa wanda wannan ƙungiya da jagororinta abun da suka kawo ma wannan ƙasashe shine hakika sun sa waɗannan ƙasashe yau an ware su a idon duniya, sannan kuma sun jefa al'ummar wa'annan ƙasashe a cikin wani yanayi na halin ƙaƙa nake. Saboda yau idan ka diba ga rashin wuta, ga rashin tsaro, ga rashin demokaradiyya, sannan kuma ga matsalar faɗin albarkacin baki, inda 'yan jaridu yau da yawa a cikin wa'annan ƙasashe uku suna kaso. Sannan duk alƙawulin da suka ɗauka na cewa a cikin wata 6 za su hidda wa'annan ƙasashe a matsala ta tsaro, sai kasance hakika ƙasashen sun ƙara tsunduma su. Yanzu 'yan ta'adda su ne ke cin karansu babu babbaka. Sai mu ce hakika an yi shekara guda da ƙirƙirar wannan ƙungiya, shekara guda ta fatara, shekara guda ta rashin tsaro, shekara guda ta cin mutunci, shekara guda ta tsumbula al'umman wannan yankin Sahel a cikin bala'in da yau hakika tun da aka ƙirƙirar wa'annan ƙasashe zuwa yau ba a taɓa shiga cikin irin wa'annan matsaloli ba.
A watan Janairun bara ne dai bayan kafa AES ɗin, shugabannin ƙasashen uku a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa suka sanar da ficewarsu nan take daga ƙungiyar ECOWAS, wacce suka sha kai ruwa rana da ita bayan barazana amfani da ƙarfin soja da ta yi a kan hukumar mulkin sojan Nijar da ma takunkumin karya tattalin arziki da ta ƙaƙaba wa Nijar ɗin. Kazalika a watan Yunin wannan shekara ce, a yin wani babban taro karo na farko da ya gudana a birnin Yamai, shugabannin ƙasashen uku suka saka hannu kan yarjejeniyar kafa haɗakar ƙungiyar. Kuma wasu masu fashin baki kan lamuran yau da kullum na ganin cewa ko da yake ya yi wuri a yanke hukunci kan ita wannan ƙungiya, to amma a iya cewa manufofinta na da kyawu, sai dai har zuwa yanzu tsawon wannan shekara guda ba a ga komai ba. Mamman Biniya Yakubu Awashe na daga cikin waɗannan masharhanta.
Yanzu ba za a iya cewa ga abubuwan da aka gani a ƙasa ba, saboda har yanzu ɗora tubalin kafa ƙungiyar AES kawai aka yi. Kenan har yanzu ba ta tsaya da ƙafuwanta ba, kuma manufofin ƙungiyar dai tun farko masu kyawu ne. Kar kuma a manta cewa ana samun kwan gaba kwan baya, saboda su jagororin riƙon ƙwaryar suna fuskantar ƙalubale a cikin gida da kuma a waje. A cikin gida misali, 'yan ƙasashen uku sun kasa ganin sauyi ƙarara a cikin ƙasashen nasu, musamman ma a ƙasashen Mali da Niger. A Burkina Faso ne za a iya cewa talakawa suna ganin aiki a zahiri. Idan za a yi duba da kyau, ai za a ga cewa gwiwar sojojin ta yi sanyi akan maganar AES ɗin nan. Hatta da taimakekeniya tsakanin ƙasashen uku na AES Ta ja baya.
A yanzu haka dai ƙungiyar ta ce tana nan tana shirin fito da sabon fasfanta da zai mai da gurbin na ECOWAS domin sauƙaƙa zirga-zirga a tsakanin al'ummomin ƙasashe mambobin ƙungiyar, kamar yadda shugaban wannan Confederation ta AES, Kanal Assimi Goita na Mali, ya sanar a cikin jawabinsa na cika shekara guda da kafuwar ƙungiyar. DW Hausa, Yakubu Umar Megizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.